Bisa kowane hali da muka samu kanmu ciki. Muna salati da salami ga shugabanmu Annabi Muhammad. Mun kawo ta'aziyya wannan gida mai albarka ta walidar abokinmu Yan Bashar da mamansu da duka mun zo muna gaisuwa da fatan Allah ya jaddada mata rahama. Dama rayuwa haka take, inna lillahi ma a'da wa lahu ma akhadha, duka na Allah ne. Wanda suka tafi Allah ya karɓa nasa ne, mu da ya bar mu nasa ne, ba mu makara ba. Allah ba mu sa'a tafiya. Mun sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya alƙawari kullu nafsin za'iqatul maut, da mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. To idan tamu ta zo, Allah ka ba mu da sauƙi, kuma ka bar mu da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ba mu wani labari mai daɗi da ya ce a duniya sijinul mumin wa jannatul kafir. To duk mumini ya tafi, alhamdulillah, abin nema ne ya same shi, ya fita daga rayuwa ta wahala, kuma an tafi cikin rayuwa ta ni'imar Allah, kamar yadda wannan baiwa Allah ta yi shahada ta tafi. Muna roƙon Allah ya ƙara mata rahama, Allah kuma ya gafarta mata. Maulana Shehu Ibrahim yana ba mu labarin cewa mutuwa baya cutar wanda ya arziki, bari ma hutu ne ga wanda ya shiga. Al-mautu la yadurru man qad sa'ida, bal huwa rahatun liman qad rashada. Mutuwa baya cutar wanda ya samu arziki. Babban arziki kuma shine riko da addinin Allah da kuma soyayyar manzon Allah, kuma da riko da bayin Allah waliyai wanda su ne tsanin mai zuwa manzon Allah su Maulana Shehu Ahmad Tijjani. To idan mutum ya samu wannan, to ya shirya. To saboda haka mutuwa hutu ce gare shi. Muna roƙon Allah ya jaddada mata rahama, kuma ya amfana da abin da ta bari, musamman ga shi ainihin abokinmu yau Bishar, abokinmu ne, Allah ya ƙara masa albarka, kuma Allah ya ƙara taimakon addinin Allah da shi da sauran dukkanin yaranmu. Allah ya ba su fatahi da buɗe irin nasa. Kuma Ubangiji ya ƙara dafa mana da su, ya tsare mana, ya tsare mana, ya tsare su da albarkacin manzon Allah. Wannan shi ne. Kuma muna isar da ta'aziyyar zawiya ta can gida ta Maulana Shehu Malam Karami da dukkanin 'yan uwa na gida, almajirai da iyalanmu duka suna ta kewarsa. Ya ziyarce mu, mun ji daɗi, muna za mu ziyarce shi, kuma sai ga labarin wafatin walidarsa. Ba komai muka zo mai masa ta'aziyya mu gaba ɗaya, kuma Allah ya Ubangiji ya jaddada mata rahama. Wannan shine abin da muka zo gabatarwa, sai kuma addu'o'i da muka yi za mu kuma yi mata hadiya da fatan Allah ya nawwara kabarinta, Allah ya haɗa ta da Annabi Muhammad. Allah ya sa tana cikin almajiran Shehu Tijjani. Da mu da ita duka Allah ya bar mu da Shehu Ibrahim. Shi kuma na ce da su babansa Big Sheikh sun ce a young ne, to daga young ake big. Allah ya kai mana shi ya zama big, ya raya mana shi rayuwa mai daɗi mai albarka irin ne da ya taso cikin hidima, kuma a ci gaba ba dakatawa cikin albarkacin manzon Allah. Ni da tawagar da muka taho ga mu tare da su Malam Ali, ga Khalifa, ga Malam Nura, ga Walidi, duka mun taho kuma a nan muka tafi taho tare da ɗan uwan Khalifa shi ma. Mun zo mun kawo ziyara da kuma ainihin wato ta'aziyya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya jaddada rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
To alhamdulillah, muna shi godiya. Insha Allah za mu saurari jawabi daga Young Sheikh, sannan Halifa.
الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. شفاعة شفاعة يا رسول الله.
يا رب يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا معطلا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحابه ومن كان مرسلا. وبعد، ‘yan uwana musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ga taro a wannan majalisi mai albarka tare da babban Shehu murabbinmu kuma a Sheikh Nazifi Alkarmawi, wanda kowa a nan ya san shi kuma muna jin shi. Na aka ce a Sheikh Nazifi Alkarmawi, Alkanawi, Al-Najeri, Al-Ifriqi, At-Tijjani, Al-Ibrahimi, At-Tijjani kuma Al-Muhammadi, kowa ya san shi. To ya kawo ta'aziyya ne ga rasuwar mahaifiyata Sayyidatuna Amina, ma ya yi addu'o'i akan bisa ga Allah jikanta, kuma Allah ya saka da alkhairi. Wanda kamar yadda na ce a wurinmu sunan shi a Sheikh Nazifi Alkarmawi, wanda idan muka je wurin malaman fiqhu ka tambaye su sun san waye a Sheikh Nazifi Alkarmawi, za su faɗa ai wannan shi ne al-mujtahid, saboda sun san shi. Don kuma an je fannin malaman hadisi aka tambaye su sun san shek a Sheikh, sun san shashi, aka ce waye a Sheikh Alkarmawi, za su ce a wannan shi ne al-muhaddis. Don kuma muka je gurin malaman alƙur'ani su alamomi aka ce sun san waye shi, a ce a wannan shi ne mahir. Wanda idan kuma muka je boko muka tambaye su sun san waye a Sheikh Nazifi Alkarmawi, za su ce a wannan shi ne the emeritus. To da haka kowane fanni aka je aka tambaye su akan maulanmu, murabbinmu a Sheikh Alkarmawi, za su faɗa maka da sunan da suka san su da shi. Wanda ni maganar da zan yi a taƙaice ne, saboda muna ga wasu maulanmu ne, to ba abin da za mu iya faɗa sai dai dan an roƙa mu faɗi wani abu. To kamar yadda dai kowa ya sani ne, kowane mutum sai ya ɗanɗani zafin mutuwar nan. Ko kana da lafiya ko ba lafiya, in ta zo dole sai an tafi. Nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Everything in this world must vanish. I am confident that we never forgotten this verse nor this day. It was narrated in the Holy Quran that Prophet Adam was created to spend 1,000 years on earth, and Prophet Dawood was to spend 60 years on earth. So when Allah subhanahu wa ta'ala showed Prophet Dawood, showed Prophet Adam all the creators of his children in form of stars, then he saw one very bright star among the stars. Then he asked Allah, "Allah, who owns that star?" Then Allah subhanahu wa ta'ala says, it was Dawood. He got that majesty because of his fairness, justice, and visitation toward his people. Then Prophet Adam said, someone will have these qualities, but will only spend 60 years. And asked, I pray you, Allah, deduct 40 years from my 1,000 years and add to Dawood, so that he can spend 100 years. Because of what? Because of his visitation and good deeds. Therefore, it is against this narration that we pray for Allah. For long, it is against this narration we pray for long life and blessed days for our mentor, Sheikh Nazifi Alkarmawi, and may Allah subhanahu wa ta'ala increase his health and wealth.
And the days of our Sheikh be so long and prosperous, inshallah. May Allah forgive our mother, Sayyidatuna Amina, and grant her Al-Jannatul Firdaus. Also, may Allah forgive our grandfather, Sheikh Ali Yasin, and grant him Al-Jannatul Firdaus. I don't know if again I will give the mic to our teacher or to finish what he said, because we like to hear what he said more about us.
To, kullum dai kukan shi ne dama mahaifin shi a Kano ya aure, kuma ba shi da mama yanzu. Dan shehi ya zo ya ce zai kawo ƙara wurin shehi. Tunda kwanaki ya ce inda za a yi rabon gado yana da gado a Kano saboda mahaifin shi a Kano ce, ɗan gidan sharifai. So kuma yanzu to tun da shehi ya zo kuma ga
To kuma kar a manta. Shehi dai tsohon ya mun alƙawari cewa zan da ɗan shi.
Yana nan insha Allah, Allah zai cika haka. Kuma muna fata Allah tabaraka wa ta'ala, Allah zai kawo wa baba mata ta ƙwarai, kamar yadda mamanka muka tabbatar da salahata, domin ita mace ba a ma cewa ga halinta ko ga ciki, sai dai a dubi mai ta haifa. To maman da ta haife ka, to ko da ba a san labarinta ba, an san mutuniyar kirki ce, kuma gashi ta fito daga gidan sharifai, jikokin manzon Allah. Saboda haka albarkacin rayuwar da ta yi da mamanka da babanka, Allah zai kawo babanka mata ta ƙwarai. Dama Kano ne asali, ai dama kai yan ai Kano kawai. Insha Allah shi kansa baban ban ce a Zaria ba mata ba, amma muna so Allah ya bashi daga Kano ya samu ko ƴar uwa daga ƴan uwanta ya dawo mana da ita, ta zo ta ci gaba da kulawa da ku saboda gidan annabi ne. Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi kuma ya jaddada mata rahama. Kuma rayuwarka da rayuwar sauran 'yan uwanka, Allah ya daɗa ba ta promotion da wannan rayuwa a lahirarta da barzahinta, ƙara kusanta ta da manzon Allah. Saboda haka abubuwan duk da yake na buƙata da buri na zuciya da na baba da na shi yan bishar da yan uwansa da yan uwan baba, muna kamun kafa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah duk ya cika mana, kuma ya ba mu ladan ta'aziyya, ya kuma ba mu ladan ziyara, ko kuma ya ba ku ladan farin ciki da dako da sauraron mu da kuka yi. Kuma muna so Allah ya cika mana alƙawarin da ya ɗauka ya faɗa a harshen manzo Allah, masoya biyu na Allah an saka da fuskokinsu, to ba za su rarrabu ba sai kowa ya koma kamar sannan babu su ta haife shi babu zunubi. To Allah ya gafarta zunubanmu, kuma za mu karanta hadiya gare ta don irin bayan Allah wannan sun tafi ba fidayi ake musu ba, hadiya ake musu, balle mutanen gidan manzon Allah. Sai mu fatiha ɗaya, salatul fati 10, ƙulhuwallahu 11, Allah ya kai ladan gare ta.
Fatiha 10, Qul huwallahu 11, Fatiha.
Fatiha 10, ƙul huwallahu 11, hadiya ga ruhinta, inji Maulana Sheikh.
Fatiha ɗaya, Salatul Fati 10.
Fatiha ɗaya, Salatul Fati 10.
Qul huwallahu 11.
Ƙul huwallahu ƙafa 11.
Ƙulhuwallahu uku, salatul fati uku.
Ƙul huwallahu uku, Salatul Fati uku.
Kawukanmu kuma Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka bar mu da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم
Amin.
توفنا مسلمين.
Fatiha salatul Fatih.
Allah ƙara mashi lafiya.
Allah ƙara ma shehi lafiya, Allah mai da shehi gida lafiya. Allah ƙara kiyaye mana shehi.
Allah ƙara kiyaye mana shi.
Amin.
Allah ya ja mana kwanan shi.
Allah ya ja kwanan shi.
Ya ja mana kwanan su. Ya ja mana kwanan su. Allah ya ƙara masa lafiya. Kuma zama lafiya. Dukkanin bukatun da suke gaban shehi, Ubangiji Allah ka biya su. Duk abin da ya nauyaya a ƙirjin shehi, Allah ya mara tsawa ya kore shi koran abada. Musulmi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara kusanta shi da manzon Allah. Allah ya ƙara kusanta shi da manzon Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Fatiha, Allah shi karɓa. Za mu ba Maulana Khalifa.
Ba abin da zan ce, shi ya gama magana, an yi addu'a, sai dai Young Sheikh ya sun gama tattauna da shi. Insha Allah. To haka sai dai mu miƙa muku godiya sosai, muna farin ciki da soyayya da halara zuwa ga shehi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da soyayya har gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya raya mana su shi Young Sheikh da ƙaddansa gabaki ɗaya akan tafarkin Shehu Tijjani, su ci gaba da kuma riko da jagoranci akan lamarin. Kuma Young Sheikh, insha Allah alƙawarin shi zai cika. Amaryarka tana nan tare da shi, da lokaci ya yi kawai sai dai a danƙa ma. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sakamakon to ga halifa shi ma sai a ƙara miƙa godiya ga khalifa bisa wannan tajdidi na alkawari da aka yi.
Alhamdulillah, ma san me zan faɗa ba saboda yadda Allah subhanahu wa ta'ala بالفرح والسرور لا أعرف ماذا أقول، هل سأبكي؟ هل سأضحك؟ وماذا سأفعل؟ لأنني في غاية السرور. أحمد الله سبحانه وتعالى بوجود مولانا ومربينا الشيخ النظيفي القرموي رضي الله تعالى عنه، وكما أنه قد دعا لها وتكلم حولها، لكن ما تكلم حول أشياء الذي أستطيع أن أتعلق حوله، لكنني سأقول بألفاظ شكر لله سبحانه وتعالى بهذه المنة التي من لنا بها. وليتنا تكون هذه الزيارة كل يوم، أننا نتشوق بأن نراهم بين يدينا ونجالسهم ونراهم عيانا. ذلك كل يوم نسأل الله سبحانه وتعالى أن يقدر وأن يتاها وأن يشاء بأن نراه، وقد شاء الله سبحانه وتعالى وهم بين يدينا. والحمد لله سبحانه وتعالى على هذه النعمة، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والله على ما نقول وكيل.
Amin. Allah shi amsa amin. Allah mai da shi gida lafiya. Allah ya ƙara wa shi lafiya. Allah ya biya dukkanin bukatunsa. Fatiha, salli ala Muhammad ya rabbana. Na to na nan ɓangaren an sallame ku gaba ɗaya sai a wannan. A tare da mu akwai babban masoyi na shehi, ɗan ɗariƙar Naƙshabandiya.
Zai dawo Tijjaniya kenan.
Yana so shi. Na waɗanda za an sallame su za su iya sauka,